Jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da zuwa tasha mai albarka. Ku ci gaba da yi mana subscribing, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora. Abis Fulani ya ƙara tona Adam A. Zango asiri a yanzu yanzu haka, bisa yadda Adam A. Zango ya faɗi wasu abubuwa game ga Al-Amin ɗin. Abis Fulani ya fito ya ƙara wallafar da bidiyo da tare da cikakkun bayanai, kuma ya ce idan ya isa ya ƙaryata shi, kuma ya ce bai haka ba, ko kuma a ce bai yi wa wannan matar haka ba. Abis Fulani ya ƙara gaya wa Adam A. Zango, ya ce su inda za su ga barna kuma za su ga ta'adi, to fa dole sai sun fito sun faɗa wa duniya, saboda jama'a su hankalta kuma su shiga hankali, saboda mutum bai da garanti. Ku sa ku ji abubuwan da aka fito daga bakin Adam A. Zango, martanin da ya faɗa wa Abis Fulani. Ya ce kowa ne uban Abis Fulani a duniya, kuma kowa ya tsaya masa a duniya, sai ya kawo ƙarshen Abis Fulani, bisa yadda yake shiga cikin rayuwarsa. Jiya ya shiga rayuwarsa, kuma yau da safe ma ya ƙara shiga cikin rayuwarsa. To mai saurari, idan yanzu ka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da kasancewa tare da mu a tasha Arewa Blog TV mai albarka. Subscribers da ƙararrawa, kar ku manta da hakan, saboda a nan za ku dinga samun cikakkun bayanai da cikakkun bidiyoyinmu masu ga ingantattu da zarar mun ɗora. Farin cikin tashar Arewa Blog TV shine farin cikin ku, farin cikin ku shine farin cikin mu. Abis Fulani ya fito ya ce in dai zai yi abubuwan da bai dace ba, to fa ya ci gaba da tona masa asiri, kuma ya ce ko ba shi ba, har yake kyare yake cewa ko Ali Nuhu ne ya fito zai yi wasu abubuwa, dole sai ya fasa masa kwai, balantana kuma shi da yake ƙarami a gurin Ali Nuhu. Adam A. Zango ya fito ya faɗi wasu abubuwa, ya ce dole sai sun shiga kotu da Abis Fulani, bisa yadda ya ga ya matsa masa. Zargin da yake yi kamar anya ba wani ibawa Abis Fulani albashi ba yake yi wa da yake shiga mai rayuwa, yake masa kutse a cikin rayuwarsa. Adam A. Zango ya yi lalata da wata budurwa mai kimanin shekara 21, bisa yadda ya wallafar da bidiyo kuma ya wallafar da cikakken bayani, kuma yake cewa in ƙarya ne a shiga ciki a tabbatar da gaskiyar abin da ya faɗa. Abis Fulani ya fito ya ce ai in ƙarya ne ba zai kama sunansa ba, kuma ya ce in ƙarya ne ba zai faɗa haka ba, amma idan Zango ya ƙaryata, ya fito yi bidiyo ya ce ƙarya ne, ko kuma ya ce sari ya masa, ko kuma ƙazafi ya masa. Sabuwar matar Adam A. Zango da ta fito ta faɗi wasu abubuwa, ta ce ita ma za ta tona wa Adam A. Zango asiri ko da auren ta zai mutu, bisa yadda take faɗa masa ya gyara kuma ya daina abubuwan da ke a matsayin sa na wanda girma ya fara kama sa. Har take masa ikirari, take cewa ka duba gani fa, Haidar faɗanka ne, kuma Haidar in a ƙauye ne ya kusa aure, ko kuma a ce iya da budurwa, amma har yanzu hankali bai shiga jikinka ba. Wannan abun da ta faɗa masa hakan ne yasa ake cewa tabbas dole aurenta ya mutu, wato ko dole ya sake ta, bisa yadda ta fito ta faɗa gaskiya. Ta ce ta san ko da zai auren ta zai mutu, ta ce to in ya sake ta sai me? Ai halinsa ne, kuma sakin mata ba kan ta fara ba, kuma ba kan ta zai daina ba. Kuma ta faɗi wasu abubuwa, ta ce inda ya furta zai sike ta kuma ta gargaske da sike ta, ta ce sai ta maka shi a kotu, kuma sai ta tona masa wani asiri wanda duniya ta ji sai kwansa ya yi wari. Adam A. Zango bai janye ƙudurinsa ba kan furcin sikin nata ya ce zai yi, amma ku tsaya ku ji abubuwan da suka fito kotu, kuma an shiga, kuma ya ce sai ya sike ta. Alƙali ya fito ya wallafar da bidiyo, kuma ya wallafar da masu bayanai masu zafi akan Adam A. Zango, bisa yadda yake cewa zai saki matarsa da ya aura sabuwa, amma ya ce idan alƙali ya ce idan ya so ya sike ta, to ya tabbatar da sani sai ya bada naira miliyan 17 kuɗin sikin da zai, sannan kuma sai ya bata gidan da zai zauna, gidan da za ta zauna, saboda auren ta zai kashe mata, saboda ba ta da uwa kuma ba ta da uba, kuma ita kaɗai ce uwa a gurin mahaifiyarta, kuma mahaifiyarta ta mutu, kaga ta zama maraina. Kuma sai da aka wannan kiyasin da shi a kotu, aka ce ya tabbatar da idan ya aure ta babu saki, idan kuma ya sake ta dole zai ba ta abin yi. Alƙali sai da yi wannan alƙawarin da Adam A. Zango su uku, ya amince da wannan alƙawarin, kuma ya amince har aka ɗaura auren. Kaga kuwa da aka koma kotu aka faɗa masa wayannan sharuɗan, ya duba ya ce to in dai iya so ya sake ta ba za a hana shi sakin ta ba, amma dole sai ya cika wayannan sharuɗan in dai so yake sake ta. Wannan dalilin ne sa Adam A. Zango ya shiga tsaka mai wuya, ya rasa ya zai yi. Rana zafi, inuwa ƙuna, ga rikicin matarsa, kuma ga rikicin Abis Fulani da ya sako shi a gaba. Mutane sun yi Allah wadai kuma sun yi tur da rayuwarsa, bisa yadda yake ganin abubuwan da yake ya wuce hankali kuma ya wuce tunanin mai tunani. Ku ƙara binciken mu a tasha mai albarka domin sa muku cikakkun bidiyo da cikakkun bayanai, saboda wannan tasha mai albarka, tashar Arewa Blog TV, tasha ingantacciya da babu miss kuma babu walawala, sannan kuma babu amaja.